Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Sahun baya kashi na 36. Washegari kiran sallah ya tada Sadiq, inda ya ji shi tamkar cikin kunnensa. Buɗe idonsa ya a hankali tare da kai hannun shi kan makunnin wuta ya kunna, haske ya bayyana. Munira ya gani zaune kan sallaya ta haɗa kai da gwiwa. Cikin sauri ya tashi zaune a hankali ya ce, "Ƙanwata, kin tashi, ya jikin?" Bata amsa ba, don haka ya miƙe ya zagaya gabanta ya tsuguna tare da sake faɗin, "Ƙanwata, ya jikin, ya yi sauƙi?" Har yanzu bata motsa ba, don haka ya sa hannunsa ya ɗago kanta da duk hannunsa biyu ya zuba mata idon shi. Cikin sauri ta ɗauke ƙwayar idonta daga kallonsa, sannan ta ƙara mai da kanta kan gwiwarta. Murmushi ya sannan ya miƙe ya yi alwala ya dawo ya fice sallah. Bayan ya dawo ma a kan sallayan ya same ta, inda ya bar ta wajen ya sake komawa, sai dai har yanzu duk maganar da ya yi mata babu ɗaya da ta amsa. Miƙewa ya daidai lokacin kiran Hajiya Fatima ya shigo, cikin sauri ya ɗauka yana mai sallama. Ya ce, "Annanin, ina kwana?" "Alhamdulillah." Da jin muryar ka Munira ta motsa. Murmushi ya sannan ya ce, "Ga ta can ta idar da sallah." "Allah sarki, baiwa Allah, a ɗani da ita." Zuwa ya miƙa mata waya. Ta baya ta miƙo hannunta ta karɓa, sannan ta sa a kunnenta ta ce, "Munira, ya jikin naki?" Karya kai ta yi kamar tana gaban Hajiya Fatima, sannan ta sa hannu a gefen idonta ta share hawaye. "Munira, ba kya ji na, ya jikin naki yanzu?" Wani irin fashewa ta yi da kuka cikin dasasshiyar murya wadda ta zama kamar ta mai mura wadda ke riƙe maƙogwaro. Shiru ta yi tana sauraron kukan nata, a ranta tana tausaya mata. Lumshe ido ta yi a daidai lokacin ta ji muryar Sadiq ya ce, "Wai kuka kuma take yi. Ba ta waya mana, ba ta naji." Sake miƙa mata ya har yanzu kuka take. "Saurara Munira, sannan ki bar kuka kin ji, don Allah ki yi haƙuri. Kukan sai ya iya ƙara miki ciwo. Munira, me kike so?" Bata ce komai ba, har yanzu kuka take. "Munira, ba za ki min magana ba? Munira, ki min magana mana." Shiru ta har yanzu, don haka ta ce, "To ki ba wa Sadiq wayar tunda ba za ki yi min magana ba." Kamar jira take ta yi baya da wayar ba tare da ta juya ba ta ajiye wayar a ƙasa. Tahowa ya ɗauka inda ya ji Umma na cewa, "To kai fa yanzu muskilanci ba naka ba ne yanzu, kuma dole za ka kwantar da kanka ka lallashe ta kuma ka ba ta haƙuri." "Haƙuri kuma Umma?" Ya ce, ta ce, "Eh, haƙuri. Sannan kuma ba na son zaman ku a nan, ka hanzarta ku shiga cikin gari. Na gaya wa Jiyo 'yar mutane ba lafiya, ta ce ka kai mata ta mata jinya idan ta ƙara warewa an jima ku wuce. Hankali na bai kwanta da zaman ku a nan ba, sannan Hajiyo tunda ta ji ka taho da Munira ta gayyaci biki na musamman." Ya ce, "Umma, ba na so, kin gani ai ban nemi ra'ayinka ba, ka shiga da ita cikin gari kafin ta buɗe bakinta." To kawai ya ce, sannan suka yi sallama gefe ya koma yana kallon Munira yana murmushi. Zuwa can ya hango ta ta miƙe tana ƙoƙarin fita falon, kallon ta ya ga inda yadda take ɗingisa ƙafar. Cikin sauri ya miƙe ya sha gabanta. Kallonsa ta yi sau ɗaya ta kawar da idonta gefe yayin da Sadiq ɗin ya kafe ta da ido. Karo na farko da ya ƙure ta da ido tsawon lokaci. Ta ɗauke kanta ba ta sake waiwayawa ba. "Munira, ɗago ki kalle ni." Matsawa ta fara yi da baya yayin da tana takawa yana binta har suka isa bango. Hannunsa ya sa ya rufe ta da shi ta yadda babu sauran hanyar da za ta ce za ta wuce. Ya ce, "Juyo ki kalle ni." Kawar da kai ta sake yi ya can gefen nan wani sabon hawayen ya zubo mata. "Ƙanwata, ki kalle ni na ce." Hannu ta sa ta rufe idonta sannan ta sake fashewa da wani sabon kukan.
Murmushi ya sannan ya sa hannu ya cire hannunta ta ɗan kare fuskarta da shi. Cikin sauri ta rufe idonta. Buɗe idonki, Munira, buɗe idonki ki kalle ni. Ganin ta ƙi buɗewa ya murmushi tare da komawa ya kwanta a kan gado yana kallon ta ta fice a falon. Kwanciyar shi ya gyara sannan a cikin ransa ya ce, Allah na gode ma da yarinyar nan ta yi taushi. Jin ta shiru har bacci na shirin ɗaukansa ya sauko ya bi bayanta tana zaune a falon cikin yanayin share hawaye, tana ganin shi ta maza ta karkace tare da bashi baya. Murmushi ya cikin ransa yake jin farin ciki, a hankali ya ce, me kike yi a nan a wannan lokacin da ya kamata a ce kina kwance kina bacci? Kamar da gunki yake magana don haka ya murmushi cikin yanayin wasa ya ce tare da masifar sanya ji tsiwarta. Me ke damun ki ne haka? Ke fa jaruma ce kuma isasshiya. Ni da ke fa duk halinmu ɗaya. Ban fara taɓa ki ba fa, shafa ki kawai ne. Don haka ya kamata ki kwantar da hankalinki. Nan ma shiru ta babu amsa, don haka ya saki dariya mai sauti sauti cikin son ta ce wani abu, amma har yanzu bata sake ko motsi ba. Ai na gaya miki sahun baya fa na gaba yake bi, ko yanzu na tabbatar murki da hakan. Shekaran jiya jiyan nan ai na sha ihu. Make murya ya yi tare da kwatanta zaƙin muryar ta, ya dinga kwatanta ihun da ta dinga yi tana wayyo za ta mutu. Da a lokacin nan ba sunan 'yan gidansu da bata kira ba, har yanzu kan bata motsa ba, shi kaɗai kiɗansa ya rawan shi, shi bata tanka shi ba har ya koma ɗaki. Tana jin wucewar shi ta gyara zamanta tare da kama yatsun hannunta tana matsawa kamar tana musu tausa. Jinjina kanta ta yi, wanda ita kanta bata san dalilin yin hakan da ta yi ba. Ita kaɗai ta yi ta zama a falon har misalin ƙarfe 10 na safe, sannan ya fito yana ya mata kallo ɗaya ya wuce. Yana fita ta ajiyar zuciya tare da kallon ƙofar. Fuskanta babu yabo babu fallasa. Ba shi ya dawo ba sai misalin ƙarfe 2 na rana, lokacin Munira ta yi wanka ta canja kaya tare da ƙara jin ƙarfin jikinta, sai dai har yanzu bata ci komai ba. Bakin gadon ya same ta sannan ya nufi toilet. Bayan ya fito ganinsa ta yi yana yin shirin irin ta buzaye sosai. Bayan ya gama ne sanya gilashinsa tare da fesa turare. Tahowa ya gaban ta ya miƙa mata leda tare da faɗin, ki sa wannan yanzun nan Sadam zai zo mu shiga cikin gari. Amsa ta yi ba tare da ta kalle shi ba, zama ta yi yayin da ya bi ta da kallo ya ce, da sauri fa. Miƙewa ta yi ta nufi toilet, har yanzu ba ta bari suna da ido ba. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fito cikin shirin ta tsaf kamar yadda ta ga kayan suke. Ba yau ta saba irin wannan shigar ba, suna yi ko a gida idan za su yi taron al'ada ko haka nan ma, amma ai wannan karan ya sha bamban sosai kuma da gani na musamman ne. Fitowa ta yi kanta ƙasa yayin da ya ƙure ta da ido, sannan ya ƙarasa gabanta yana mai ƙara gyara rawaninsa. Kafaɗar ta ya dafa tun biyun ya ƙure ta, duk biyun ya ƙure ta da ido, sannan ya sumbace ta a goshi. Ɗagowa ya yi ya sake binta da kallo sannan ya sa hannu ya ja dogon hancinta ya murmushi tare da faɗin, Na gode, Allah ya miki albarka. Hawaye ne suka sauko mata layi biyu, cikin sauri ya sa hannu ya sharce mata. Kar ki ɓata idonki ƙanwata. Fashewa ta yi da kuka yayin da ya saurin jawo ta jikinsa ya rungume yana faɗin, yi shiru, yi shiru, ki daina kuka. Bayan ta yi ta shafawa kamar yana shafa bayan mage har na tsawon wani lokaci. Ƙaran motocin da suka je tare da kukan raƙuma ya sa shi ya jawo hannunta suka fito. Suna ƙoƙarin shiga, Sadam na ƙoƙarin shigowa shi ma domin ɗaukan kayansu. Wata mota ta ga Sadiq ya nufa da ita yayin da hankalin mutanen duk ya dawo kansu. Mutane ne da yawa amma duk yawansu ba su kai yawan waɗanda suka zo taryarsu a garin Ingal ba. Motar Sadiq ya buɗe mata ta shiga baya sannan ya koma ciki domin ganin har yanzu kukan take.
Sadam ne ya kwaso akwatinsu yayin da Sadiq ya rufe gidan ya fara takowa gurin yayin da ya tsaya cak yana ƙarewa a motocin wajen kallo. Gani ya babu motar da ya sa Munira a cikin gurin, don haka ya yi saurin kallon hanya inda ya hango ta ta yi nisa cikin sahara. Cikin sauri ya nufi raƙuminsa tare da daka tsalle ya haye a guje ya fice a gidan yayin da sauran suka rufa masa baya. Sosai yake gudu cikin sanya jera tare da matarsa da take cikin mota. Mamaki sosai Sadam ya yi ganin yadda Sadiq yake gudu saboda ya cimma motarsa. Idonsa a kan motar yana tada ƙasa har ya iso dab da motar, sannan ya ajiye zuciya tare da jerawa tare da motar har suka shiga cikin garin Arlit. Babu laifi nan ma gidan su Annanin babban gida ne, sai dai bai kai gidan Baba Tsoho ba. Tun kafin su ƙarasa suke jin kiɗe-kiɗe irin na al'ada inda cikin Munira ya fara ɗorar ruwa dalilin wani guda da ta ji ana yi a wajen da suke hango mutane maza da mata. Suna shiga gidan aka yi kan motar yayin da suka rufe ta da gudu, kowa ƙoƙarin rungumar ta yake tun kan ta fito cikin motar. Sakowa Sadiq ya yi da kan amalansa ya nufi motar, kaucewa aka yi inda ya taimaka mata ta fito yayin da aka yi kansa gaba ɗaya cikin murmushi yake bin 'yan uwansa da danginsa. Yana gaisawa da su har suka isa inda aka tanada domin su. Nan ma ba a bar su a baya ba, aka yi ta dafifin ganin Munira duk da cewa kanta a ƙasa ba wani ɓari jikinta yake, amma ana kallon fuskar tata. Ina tsaka da zuwa wajen su Munira, Hajja ta ƙaraso wajen cikin murmushi wa jikanta, inda shi ma ya mayar mata da murmushin sannan ya yi saurin miƙewa ya isa gare ta ya kuma rungume ta tare da sumbatar ta. Ita ma sumbatar ta yi sannan ta riƙe hannunsa suka koma inda Munira ke zaune. Hannunta biyu ta sa ta ɗaga kan Munira sannan ta faɗaɗa murmushinta tana faɗi. Cikin hausarta da ba ta fita ta ce, "Masha Allah." Sumbatan ta ya yi yayin da ta ga hawaye ya zubo cikin idonta. Ya matsa fuska Hajjo ta yi sannan ta kalli Sadiq cikin murmushi ya kai kunnensa na Hajjo ya mata magana. Murmushi ta yi sannan ta kama hannun Munira ta rintse cikin nata. Cikin gida ta koma yayin da ta dawo ba da jimawa ba. Ta buɗe wata leda ta ciro farin zani ta rufe mata kai da shi zuwa jikinta. Tsugunawa ta yi ta zame takalmin ƙafarta yayin da ta ciro wani takalmin na gargajiya ta saka mata, sannan ta ɗago ta sumbace ta domin sosai ta ji tana son Munira. Banda kuka cikin zanin babu abin da Munira ke yi, hawaye ne kawai yake sakowa yana sauka kan cinyarta don ta sunkuyar da kanta a ƙasa sosai take kuka. Tuni ta so ta yi hakan amma ta kasa, a cikin ranta ta ce, "Ashe kuka guri yake samu, na ci wuya wallahi, ina son in yi kuka amma ya gagara." Tuna yadda har yanzu jikinta take jin sa ɗan ɗaure yake ya saka ta zubar da hawaye sosai, sannan babban abin tashin hankalin idan ta tuna damben da Sadiq ya ta yi a kanta, sosai take zubar da hawaye tare da roƙon Allah ya hana shi maimaita hakan. Mata ne suka zagaye ta wannan karan babu Sadiq inda suka shiga rangaɗa mata guda. Ƙarar ƙarfin kukanta ta yi har suka gama ta ɗan suka yi ta zuba mata kuɗi bayan raye-raye irin na al'ada taron ya tashi. Munira ce zaune a gaban Hajja bayan ta yi wanka ta shirya ta ce, "Kishiya ta, matso nan gyara miki kanki." Zuwa ta yi kamar yadda Hajjan ta buƙata inda tana gyara mata gashin nata ta shiga faɗin, "Kishiya ta, ina ne ke miki ciwo yanzu? Mijinki ya ce wai kin zama kurma, da gaske ne?" Limshe ido ta yi sannan ta buɗe cikin dasasshen murya wanda ba ta fita sosai ta ce, "Da bakina ni Hajjo." Ita ma limshe ido ta yi sannan ta ce, "Yauwa, to ki riƙa magana kar ya mai da ke raguwa." "Ni ba raguwa ba ce Hajjo, shi ma kuma ai ba jarumi ba ne." Limshe ido Hajjo ta yi tare da baza kunnenta domin ta ji. Ta ji me ɗin take shirin faɗa.
Cikin son kallon cikin idon Munira ta ce, ban gane ba. Hajji ai jarumi ko akwai makami a hannunsa idan yana son ya nuna jarumtar zubar da shi yake. Shi kuwa saboda ya san na fi ƙarfin shi sai da ya nemi makamai bayan a da bai taɓa riƙewa ba. Kuma wallahi za mu koma gida ai. Bushewa tsohuwa Hajjo ta yi da dariya sannan ta ɗago kan Munira bayan ta gama gyarawa ta ce, kishiyata ki ce daidai da mijinmu kike, idan yana so a zauna lafiya ya sauke girman kansa. Tashi Munira ta yi ta koma bakin gadon Hajjo ta zauna yayin da Hajjo ta miƙe ta kawo mata nau'in abinci iri-iri. Saukowa Munira ta yi ta ci abin da ta jima ba ta ci ba sosai, ta ji jikinta ya mata daɗi, haka kuma ta ji daɗin ganin Hajjo sosai, mace mai fara'a kamar su ɗaya da Umma. Haka ma duk 'yan uwan Umman su ma sun nuna mata kara. Mace ɗaya da ta kula tana mata kallon raini. Misalin ƙarfe 8 na dare Sadiq ya shigo ɗakin cikin ƙananan kaya kamar da ya shigarsa ta koyaushe. Hira suke Munira da Hajjo. Shigowar Sadiq Munira ta yi ɗib tare da kau da fuskarta. Wayar da ke hannunsa ya miƙa mata ya ce, amsa, Annanin ce za ta yi waya da ke. Ba tare da ta juya ba ta amsa ta sa wayar a kunnenta yayin da hawaye suka cika mata ido. Munira ya kike? Nan da nan ta shiga kuka yayin da Annanin ta ji babu daɗi sannan ta ce, har yanzu baki bar kukan ba ne Munira? Jikin bai miki sauƙi ba kenan. Kukanta take kawai yayin da Sadiq ya zuba hannunsa a aljihu yana binta da kallo. Hajja ce ta ce, tunda ka ba ta wayar je ka daga waje mana. Cikin tsananin mamaki ya ce, da wata a ƙasa kenan, shi kenan bari na je. Ficewa yayin da Munira na ganin fitarsa ta ce, Annanin ina wuni. Lumshe ido Hajiya Fatima ta yi jin muryar Munira cikin nutsuwa kuma sai ta ji kamar yau ta kira ta da Annanin. Cikin zolaya ta ce, eh lallai Munira an girma. Tsintar kanta ta da jin kunyar kalmar Umma karo na farko da ta rasa kalmar mayarwa. To ya jikin naki? Hawayen da ya ɗiso mata ta goge cikin yanayin kunya ta ce, ni fa lafiya lau. Murmushi ta yi sannan ta ce, ni ma ai lafiya lau kike. Na ji, amma dai ki daina kuka kin ji ko? Kwana nawa za ku yi a nan? Ta ce bai gaya min ba. To ba za ku wani jima ba domin ran tsoho ya ɓaci da ya ji kuna nan. Da ƙyar aka ba shi haƙuri don haka yana nan yana jiran ku. Yadda Hajiya Fatima ta lura Munira kunyar ta take ji ya sa ta ta yi mata sallama. Hira suka ci gaba da yi da Jan zuwa can misalin ƙarfe 10:30 Hajjo ta ce, kin ga Munira tashi mu je raka ki. Ta ce ina? Ta ce gun mijinki mana. Nan da nan jikinta ya hau rawa har Hajjo ta kula da hakan ta ce, kina da aiki babba daga magana sai rawar jiki. Hajjo ni ba za ni ba fa. Wallahi ni ba na son ganin shi ina daga nan shi gwanda mutuwata. Dariya Hajjo ta yi bai sauti ba sannan ta ce ai dole ne ɗakin mijinki za ki, ga mijinki ki zauna nan ki min menene, tashi maza tukun. Tun kan mutane su ga laifina. Sosai Munira ta shiga damuwa inda ta miƙe tana tuna baƙar wuyar da ta sha. Gaba ta yi yayin da Hajjo ta bi bayanta tana faɗin in danƙawa mijin ai ya yi ƙoƙari ma ai in danƙa mai a barsa. Wani gefe suka dumfara can nesa da gefen Hajjo yayin da Hajjo ta buɗe ƙofar ta ce to sai da safe. Ba tare da Munira ta ce komai ba ta saki ƙofar ta shiga. Ko ina shiru falon tamkar babu wani mai rayuwa a cikin ɗakin, ko ina tsaf ga wani ƙamshi da ke tashi. Wani abu da ke ɗaurewa Munira kai duk lokacin da ta ga ɗakinsa. Ganinsa take na musamman tare da abubuwansu na al'ada a cikinsa. Tana tsaka da kallon falon ta ji ƙaran ajiye kofi a bayanta yayin da ta yi saurin waigawa bayanta. Zaune yake jikin shi babu kaya illa ɗan ƙaramin wandon da ke jikin shi. Kallo ta bi shi da shi ganin ba gurin ta yake kallo ba shayi yake kurɓa yana lumshe ido. Cikin sauri ta kawar da kanta domin ƙaramin wandon Wandon da ke jikinsa ba shi da bambanci da tsirara, ko akwai to kaɗan ne. Can gefe ta koma ta zauna yayin da ta gaya mata wani irin kallo. Ya ci gaba da shan shayi tsawon lokaci suka ɗauka haka. Sannan ya miƙe ya fara takowa a hankali ya taho wajenta. Rawa jikinta ya fara ganin tahowarsa, gani take kamar duniyar ce gaba ɗaya ta tunkaro ta saboda firgita. Hannunsa ya ɗaga duk biyun yana faɗin, "Ki kwantar da hankalinki, magana ce kawai zan miki, ba wani abu ba." Zama ya dab da ita sannan ya juyo ta jikinsa yana warware lafayanta zuwa cinyoyinta. Juyo ta ya jikinsa yayin da ta kwanta kan ƙirjinsa. Lumshe ido ya yi sannan ya ce, "A jikinki?" Tunda ta ji ya kwantar da ita kan ƙirjinsa ta runtse ido bata buɗe ba har yanzu. Ranƙwafo da kansa ya yi ya ƙare mata kallo sosai sannan ya ce, "Ƙanwata, ina son ji muryarki." Ƙara rintsa ido ta yi. Hannunsa ya sa ya rintse nata yana murmushi ya ce, "Ki ce wani abu ƙanwata, ina son ji muryarki." Har yanzu babu amsa. Don haka ya ƙara matse ta a jikinsa tare da rintsa idonsa, a hankali ya ƙara rungume ta. "Ina jin ki, ki ce wani abu kin ji? Wai ba za ki yi magana ba?" Shiru ta yi idon ta rintse. Ranƙwafo da kansa ya sake yi a karo na biyu yana kallon ta a hankali. Ya kai tsinin gemun sa kan fuskarsa a hankali ya fara yawo da shi yana faɗin, "Buɗe idonki ki ji gemunki. Ƙanwata, na ce ga gemu ki wasa da shi." Yana maganar yana bin fuskar ta da shi. Sosai take jin wani iri cikin jikinta. Ya jima yana goga mata bata ce ƙala ba kuma bata motsa ba duk da cewa tana jin wani iri a jikinta. Hawaye ta fara fitarwa inda ya ji gemun nasa na jiƙewa cak ya tsaya. Sannan ya ɗago ya kalle ta. "Kina kuka ne? Idan ba ki so ki ce mun bari kawai kin ji." Share mata hawayen ya idonta a rufe sannan ya ji hancinta. "Ki ce wani abu mana, yau kwana nawa ban ji muryarki ba." Nan ma shiru babu amsa. Don haka ya sake cewa, "Ƙanwata, ina son jin tsiwarki sosai nake son ta." Hannunta ta sa ta ture kanshi yayin da ya yi saurin matsawa kamar yadda ta buƙata yana faɗin, "Kar dai ki cije ni." Baya ta juya masa yayin da yake kwanciya a bayanta ya sa ta cikin jiki yana cewa, "Gaskiya idan baki min magana ba sai na ƙara. Ƙanwata, ki min magana ko in ƙara miki." Buɗe idonta ta yi sannan ta lumshe. Hannunsa ya fara ƙoƙarin sakawa cikin jikinta yana shafawa yayin da ta tsaya cak tana jinsa. Inda yana kaiwa wajen ƙirjinta ta yi saurin riƙe hannunsa. Ɗagowa ya kalle ta sannan ya ce, "Sakar min hannu." Idonta ta ɗaga ta mai kallon ba zan saki ba sannan ta mai da kanta ƙasa. Ɗaya hannun ya tura yayin da ya saurin riƙe ƙirjinta da shi lokaci ɗaya. Hannunta ta sa ta ƙara riƙewa duk da cewa ba wani ƙarfi ne da ita ba. Sannan ya tsaya yana kallon ta ya ce, "Ki sake ni." Kallon da ta yi masa mai alamun ba zan saki ba, don haka ya ƙura mata ido sannan ya ce, "Ai ni ba na wasa ba ne." Bakin dariya ya mutu muris bakin yarinya. Har kusan kwana 4 kenan har yanzu jijiyoyin jikinta ba su gama sakewa ba. Na san ko yanzu kin san ni ba sa'anki ba ne. Cire hannunki in yadda nake so, kar na ƙara sakar miki da jijiyoyin jiki. Ba tare da ta jira ba ya rufe baki ba ta saki hannun nasa. Taɓa ta ya ci gaba da yi tare da shinshina duk yanayin abin da wasa tun yana yin abin da wasa har ya fara nisa inda take jiyo numfashinsa. Jikinta ya ɗauki rawa lokaci ɗaya sai dai idonta a ƙasa ta ƙi ɗagowa. Duk abin da yake tana jin sa ba ta hana shi ba, ya yi dai nisa tare da kaiwa ƙololuwar nisa sosai yake son ya ji ta a gare shi. Cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Mu je ɗaki." Kanta ta ɗaga alamar e. Miƙewa ya yi tare da ita inda ya kwantar da ita a kan ƙirjin shi babu musu. Ta kwanta tana takawa yana takawa har suka shiga ciki. Cikin ɗakin ta ce, "Zan yi fitsari." Jin muryarta sai da ya lumshe ido duk da cewa har yanzu ba ta da daidai ba. Sakinta ya yi sannan ya koma bakin gado ya zauna tare da binta da wani mayen kallo. Zaman kusan minti 30 ya yana jiran fitowarta amma shiru, don haka ya miƙe ya isa gaban toilet ɗin ya ce, "Ƙanwata." Shiru ya ji babu amsa, don haka ya ƙara ɗaga murya yana kiran sunanta amma shiru.
Tura ƙofar ya ji ta gam. Cikin tsananin mamaki ya riƙe ƙugunsa, bai taɓa tunanin ma akwai key a jikin ƙofar ba gaba ɗaya, bai kawo tunanin za ta rufe masa ƙofar ba. Kiranta ya dinga yi amma babu amsa yayin da ya ji ya tsani shirin nata. Komawa ya bakin gadon ya zauna yana dafe kanshi duk da ya san cewa bai kamata ya shige ta yanzun ba, amma ya so ya more jikinta. Dawowa ya tsaya ya ta kiran sunanta tare da cewa ta buɗe ƙofar, amma shiru babu amsa. Don haka ya dawo ya kwanta cikin ɓacin rai sosai. Mutsu-mutsu ya ta yi a gadon, ya juya nan ya juya can har ya ji daɗin jikinsa, sannan ya kwala mata kira daga inda yake kwance, nan ma babu amsa, don haka ya bar ta kawai. Sai dai ya kasa bacci don hankalinsa ya ƙi kwanciya. Misalin ƙarfe 1 ya sake komawa ya ta bugun duniya ta ƙi buɗewa, ranar bai yi baccin kirki ba. Ko da aka kira sallah asuba bai saurare ta ba, ficewa kawai ya abinsa. Da ya dawo ɗakin Hajjo ya tsaya cikin damuwa sosai. Hajjo ce ta tambaye shi ina Munira. Nan take ya gaya mata ga abin da ke faruwa. Ta taho da kanta tana, "Munira, buɗe mun ƙofar nan." A hankali Munira ta buɗe ƙofar yayin da suka haɗa ido da Hajjo. Cikin ɓacin rai Hajjo ta ce, "Munira, me yasa kike haka?" "To ni me na yi, Hajjo?" "Haba Munira, ya za ki bar mijinki a nan ki shiga banɗaki?" Gaba ta yi tare da cewa, "Hajjo, ai a gadon fa ya kwana, ni kuma toilet. Me kenan?" Mayafinta ta ɗauka ta yi gaba yayin da Hajjo ta bi bayanta tana faɗin, "Sadiq ransa ya ɓaci fa, ki daina irin haka. Babu kyau, haramun ne, kuma Allah zai kama ki muddin kina barin mijinki da fushi. Ban san in ƙara jin kin yi irin haka gaskiya." Cikin ido ta kalli Hajjo tare da sanyin jiki ta ce, "Zan bari, amma sai in kin yarda ba zan kuma zuwa gunsa ba." Sai muryarta ta washe. Sai muryata ta washe. Ko yau ina da abin da zan baki, insha Allah muryarki za ta buɗe. Tafiya suka yi, suna tafiya Jana ba daɗa lallaminta yayin da mutanen gidan ke ta kallon ta har suka isa. Tana shiga ɗakin Hajjo ta hange shi zaune, don haka ta yi saurin juyawa yayin da Hajjo ta riƙo gyalenta tare da faɗin, "Ina zuwa?" Shiru ta yi, don haka Hajjo ta kalli Sadiq ta ce, "Tashi ka fita." Gilashinsa ya gyara, babu yadda zai yi. Babu inda za ni, kawai ki bar ta ta je duk ma inda za ta. Kallon Munira ta yi ta ga yadda take cijewa, don haka ta sake ta cikin sauri ta juya baya. "Idan kin fita a nan na kama ki ba za ki ji daɗi ba." Cak ta tsaya sannan ta juyo tana zumbura baki, gaban Hajjo ta koma. Kallon ta ya sama da ƙasa sannan ya juya ya fita. Murmushi Hajjo ta yi sannan ta ce, "Ashe dai tsoro gare ki har haka?" Wani irin kallo ta yi wa Hajjo ta ce, "Ni ba tsoron shi nake ji ba, wallahi ganin shi ne kawai ba na so." Taɓa baki Hajjo ta yi cikin murmushi sannan ta ce, ta ɗauko wani magani ta miƙa mata ta ce, "Ungo ki sha, muryarki zai buɗe insha Allah." Karɓa ta yi ta shanye sannan ta ajiye kofin a daidai lokacin da wata budurwa yarinya ta shigo. Kallo ɗaya Munira ta mata ta ɗauke kanta domin tun zuwan ta garin take fuskantar kallon wulaƙanci daga gare ta. Zama ta kusa da Hajjo gefenta na dama yayin da Munira take gefen hagu. Jikin Hajjo ta faɗa yayin da Hajjo ta kalle ta ta ce, "Bilkisu, yaya dai?" Rantsa ido Munira ta yi domin ta so ta tuna sunan gun Munira. Don haka ta buɗe ido da kyau ta kalle ta. Tana da kyau babu laifi, sai dai tana da girma sosai don za ta girmi Lubna ma. Ji ta Hajjo ta ci gaba da cewa, "Bilkisu, kina da damuwa ko?" Cikin kuka ta ce, "Yaya Sadiq ne." Cikin sauri Hajjo ta riƙo hannun Bilkisu ta matse cikin son ankarar da ita ga matarsa. "Na ganta Hajjo, ni ban jin daɗi." Cikin son a bar zancen Hajjo ta juyo ta kalli Munira ta ce, "Munira, kin san wannan?" Cikin yarensu ta ce, "A Bilkisu ce, ‘yar ƙanwar Fatima ce." Kenan ƙanwa take gun Sadiq. Juyowa sosai Munira ta kalle ta cikin ido ta ce, Yanzu wannan ƙanwarsa ce?" Ta ce, "Eh, kut, amma Hajjo wani cewa zai yi fa yayarsa ce. Don ya fi ta kyawun jiki.
Bilkisu da ta ji zancen a tsakar kanta ta rintsa ido yayin da ta tsinkayi murya Hajjo cikin dariya ta ce, "Ke ki ji yarinya, wato ke mai miji har za ki wani koranta mana shi ko?" Buɗe ido Bilkisu ta yi kan Munira cikin rasa abin cewa in ban da rara ba abin da Bilkisu ke yi, yayin da Hajjo take ta zungurin Bilkisu zuwa can ta riƙe hannunta suka fita, yayin da Munira ta bi bayanta da harara ta ce, "Munafuka." Yau kwanansu 5 kenan a garin Arlit, kuma duka tunda ta kwana da Sadiq sau ɗaya Hajjo ba ta sake tura ta ba, sai dai yau da safe ta ga Hajjo na ta haɗa kaya. Don haka ta ce, "Hajjo, wai wannan kayan fa da kike ta haɗa na waye?" "Naku ne Munira, yau za ku wuce Ingal, tsoho ya matsa sosai yana son ganin ku. Ran nan ma cewa yayi da kansa zai zo ya wuce da ku tunda kun ƙi tahowa. Ni ko na bari ne ke ki daɗa warwarewa sai ku tafi. Kuma alhamdulillah yanzu kam kin warware, murya ma ta washe gaba ɗaya. Ni daman lafiya ta ƙalau, mura ce kawai ta riƙe min murya." Ta ce, "Ai dama haka ne Munira, mura ma ai ciwo ne. Yanzu dai abin da nake so da ke, kin ga dai ni na dakatar da Sadiq da ya bar ki har muran nan taki ta sake ki, kuma kin ga ya ji magana ta. Don haka ke ma ki ji magana ta, ki daina gudunsa." Tun kan Hajjo ta rufe baki ta ce, "To na bari. Yauwa Munira, yanzu yana can yana shirya, ke ma ki fara shiri. Na san yanzu haka tawagar tsoho na hanya har nan za su zo taryar ku." Lumshe ido Munira ta yi cikin tsananin farin ciki domin ta fi sabo da 'yan uwan babanta, dole ta san za ta fi sakewa a can. Tashi ta yi ta fara shiri, wani irin nishaɗi take ji wanda rabon da ta ji irinsa kusan tun kan rasuwar su Sagir, domin zuwan ta Arlit ba za ta ƙara yinsa da daɗi ba. Bakin azahar Sadiq ya gaya mata kawai. Bakar azabar da Sadiq ya gana mata ma kawai take iya tunawa, don haka yau kwalliya ta yi na ban mamaki yadda farin ciki ya kasa ɓoyuwa a cikin idonta. Misalin ƙarfe 3 na yamma Sadiq ya shigo cikin manyan kaya farare tas, inda ya kalli Munira cak ya tsaya yana ƙare mata kallo. Fuskarsa ɗauke da murmushi sannan ya kalli Hajjo ya ce, "Lallai Hajjo kin iya kiwo." Dariya ta yi tare da faɗin, "Ni ta wasa ce?" Murmushi ya yi sannan ya ce, "Su Muhammad sun kusa ƙarasowa, wai har da wannan mara kunyar Zara suka taho. Na san saboda waccan yarinyar mai fiki-fikin ido tsoho ya taho da ita, don na ga alamar tana neman ƙwace min tsohona, wai har da cewa idan ni ba zan zo ba a taho mashi da ita, kuma wallahi Hajjo tsoho ya hana a taho min da Amale duk saboda ita." Murmushi Hajjo ta yi sannan ta ce, "Ai ko ku gode wa Allah yadda tsohon kakanku ku ne ma yake son ta sosai, abin ke burge ni Sadiq ya damu sosai da rashin saukar ku a can, shi ya sa na matsu ku je ɗin ko hankalinsa ya kwanta." "To ai za mu ji Hajjo." Juyawa ya kalli Munira sannan ya kalli Hajjo ya ce, "Wai ki ga yarinyar nan kallo na take fa." Tun kan ya rufe baki ya ji zazzaƙar muryarta ta ce, "Me zan kalla a nan?" Ya ce, "Ke da wa kike?" Da tsoho, ta ba shi amsa tana murguɗa baki. Bayan sai ya waiga sannan ya juyo ya kalle ta ya ce, "Ina tsohon yake?" "Yana Ingal," ta ba shi amsa. Limshe ido ya sannan ya ce, "Ni kike ma haka ko? Za ki san ni kike wa iskanci." Juyawa ya yi ya fice yayin da Hajjo ta ce, "Munira ba ki da dama. Wai me ke damun ki ne ke da Sadiq ɗin nan baki ɗaya? Hajjo ya fiye girman kai fa, sai yana yi wa mutum gadara ya ta yanga kamar mace. Da ƙyar ma yake magana, sannan kuma ban san shi tunda shi ma baya ƙaunata." Buɗe baki Hajjo ta yi ta ce, "Ai ba wannan zancen Munira, ke da Sadiq kun riga kun zama abu ɗaya." Hajjo, wallahi ba mu zama ɗaya ba, kuma shi ma ya san ba mu zama ɗayan ba, ni babu ruwana da shi. Dariya Hajjo ta yi sannan ta ce, "Amma kuwa Munira kina yaudarar kanki, ai duk wanda ya ganki da Sadiq ya kuwa san kina son shi. Ni ba na son shi Hajjo, Sagir kaɗai na taɓa so, shi kuma Aliya yake so.
Ai dukan ku haƙuri za ku yi ku rungumi ƙaddarar ku, ku riƙe junanku da amana. Haƙuri ba zai taɓa yiwuwa ba Hajjo. Duk da Aliya ba ta raye, hotonta ne a fuskar wayarsa. Ai su ma dai su tsoho ba su iya haɗi ba, da sun sani su aura masa hoton nashi kawai. Dariya sosai Hajjo ta yi sosai, Munira ke daɗa shiga ranta cikin dariya sosai ta ce, Ke ma fuskar wayar ki ai ƙarshen ta Sagir ɗin ne. Allah ya kyauta, ni hoton shi a idona yake ko da yaushe. Mutum ne mai fara'a, wasa da dariya ga kowa, yana masifar sona, yana ji da ni, yana lallaɓa ni, yana bari mu yi wasa sosai. Hajiya, ya za a yi in manta da shi? Cikin sanyin jiki sosai Hajjo ta ce, kin ga Munira, ki bar irin wannan tunanin, kowa da halinsa, kuma Allah ya san abin da ya shirya a kanku. Sagir baya raye, Sadiq kuma mijinki ne na aure. Hawaye Munira ta share tunawa da Sagir. Sadiq ne ya sake shigowa tare da Muhammad da Zara yayin da Munira ta tashi cikin murna ta nufi Zara suka rungume juna. Gaisawa suka yi da sa Jiwo yayin da suka fara fita da kayansu, sallama aka fara musu cikin gidan yayin da kowa ke musu fatan alkhairi. Kusan gaba ɗaya gidan suka yo waje inda Bilkisu take kusa da Sadiq, hannunsu cikin na juna. A harabar gidan Zara ce ta zunguri Lubna. Zara ce ta zunguri Munira ta ce, "Kalli yadda Bilkisu take dakuna mijinki." Tsaki Munira ta ja, "Kar ki ƙara cewa mijina, bana so." Ta ce, "Shikenan, na ga kun riga da kun zama ɗaya, shi yasa na ce haka." Zara, ban san iskanci, menene mun zama ɗaya, waye ce miki haka? Zara ta ce, "Allah ya baki haƙuri, da na ji an ce yaya Sadiq ya kai ki Arlit ke ɗaya tal na ɗauka amarci aka ci, sannan kuma an ce baki da lafiya." Fakar idonta ta yi ta mata gwalo. Limshe ido Munira ta yi sannan ta ce, "Eh Zara, ba zan ɓoye miki ba, Sadiq ya cuce ni, ya gana min azabar da tun da na zo duniya ban taɓa jin ta ba. Zara, kin san me? Wai abin baƙin cikin ma abin takaici. Goɗai-goɗai da shi ya danne ni min fyaɗe. Zara kuwa ko tausayi bai ji ba fa, babu tausayi, na yi ihu har muryata ya bar fita amma bai bar ni ba sai da ya gama abin da ya ga dama. Kin san Allah Zara, wallahi sai yaya Sadiq ya yi kuka da idon shi. Ba yana taƙama da ƙarfi ba, ni kuma daga na yi magana a ce ba ni da kunya, ba ni da kunya ya bari na ga girman shi. Cikin tsananin mamaki Zara ta ce, "Wai Munira, ke ba za ki haƙura ba, amma kuwa kina da aiki, faɗan da ya fi ƙarfinka ai wasa kake mai da shi." Bai fi ƙarfina ba wallahi, ai yanzu ma muka zo, wallahi sai na koya mai hankali. Ban gane ba, kina nufin shi kaɗai ya ta kwanansa? Eh mana, tunda aka matsa min na je sau ɗaya ban ƙara zuwa ba. Lallai Munira baki da hankali. Ki ce dai kawai kin bar wa Bilkisu mijin naki ne kika bar shi shi ɗaya ta kut kan bala'i. Ai ko wallahi da ya kwana da Bilkisu da na ci ubansu gaba ɗaya a ɗakin Hajjo. A ɗakin Hajjo ai shegiyar take kwana. Murmushi Zara ta yi ganin yadda Munira ta yi saurin zabura a daidai lokacin aka fara shiga mota yayin da aka ware wa Sadiq da Munira tasu daban, wadda Muhammad ne zai ja su. Zara kuwa wata motar ta shiga tare da wasu abokan Sadiq wanda suke Ingal ɗin da zama. Wani irin farin ciki ne ya kama Sadiq ganin sa zaune da Munira, inda kowane lokaci yake ƙara jin santa cikin ransa. Da ƙyar ya saki hannun Bilkisu yana mai lallashinta da faɗin, "Zan kira ki." Tsaki Munira ta ja tare da ɗauke kanta daga kallon su. Sallama suka shiga yi da kowa kafin suka ɗauki hanya. Tafiyar ba wata mai nisa ba ce suka isa Ingal, inda nan ma suka samu cincirindon mutane cikin kiɗe-kiɗe da bushe-bushe. Cikin farin ciki aka tarbe su har gefen Sadiq inda aka ƙawata shi fiye da yadda ake mai a da. Munira kuwa sosai gurin ya burge ta, komai sabo aka canja a ɗakin har da sabbin akwatin jere. Haka kawai ta ji gurin ya burge ta.
Daga nan wanka suka yi, suka canja shiga, suka sake fitowa cikin taron dandazon mutane. Tun daga nesa mama, wato kakar su Munira, ta taho da rawarta. Waƙar da ke tashi a wajen ita ce waƙar da Munira take masifar su, don haka ta fara takawa ba tare da ta sani ba har ta isa gaban mama. Ganin haka Sadiq ma ya matso, yayin da Zara ma ta taso da rawa, inda rawar ta zama ta kaka da jikokinta. Yadda Baba Tsoho ya ga Munira na rawa ya sa hankalinsa kwanciya sosai, don haka bayan sun gama takawa ya mallaka mata amale a matsayin tukwici. Farin ciki sosai Munira ta yi kasancewarta mai son amale, yadda saboda farin ciki har ta manta komai, yayin da bata sake tunawa da wani Sadiq ba sai da kowa ya watse. Mama ce ta riƙe hannunta ta kai ta faɗin Sadiq tare da nuna mata wannan sabbin akwatin a matsayin tukwicinta, sannan ta danƙawa Sadiq ita tana faɗin, "Munira, ki min alƙawarin ba za ki ƙara yi wa mijinki musu ba, ki min alƙawarin za ki yi masa biyayya. Yi na yi, bari na bari." Cikin sauri ta ɗago ta kalli mama, sannan ta kalli Sadiq. Ganin ta yana bin gadon da kallo, ko me yake tunawa oho, buɗe baki ta yi tana mai zabga masa harara sosai. Cikin yaren buzanci ta ce, "Ba muke alƙawari ba, mama." Kusan a tare suka kalle ta da Sadiq, sannan mama ta ce, "Munira, me kika ce?" Ƙasa ta da ido tana zumbura baki, yayin da jikin Sadiq ya yi sanyi sosai. A hankali ta ce, "Ni dai na ce ban yi miki alƙawari ba." Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam.